Masu sauraro, Assalamu alaikum, barkanmu da sake kasancewa da ku a daidai wannan lokaci. Har ila yau muna cikin karanto muku littafin Sai Na Ga Umar Mai Sanyi. Yanzu za mu ɗora kashi na shida. Yana katse kiran ya juya ya kalli gidan, jiya kamar ya koma, amma kuma ba zai iya ba saboda tuni an fara kiraye-kirayen sallar la'asar, kar ya makara. Kai tsaye masallaci ya wuce domin gabatar da sallah. Zama ta a kusa da shi, tana murmushi ta kalle shi, "Barkanka da dawowa." Sai lokacin ta gane yanayin damuwa a fuskarsa. "Yayana, lafiya kuwa? Na ka fita lafiya kuma ka dawo da damuwa a fuska." "Babu komai, kawai na gaji ne." Ɗan cewa ta yi kafin ta ce, "Na san baka taɓa ɓoye min komai ba. Don Allah ka faɗa min damuwarka, Yaya Fu'ad." Ɗan lumshe ido yayi sannan ya buɗe ya kalle ta. "Na gano inda Jasmine take." "Me?" Ta faɗa cike da tashin hankali. "Mamaki kike ko?" Kai ta gyaɗa alamar e. Duk ta yi sanyi, a ran ta furta, "Ya Allah ka sa kar Jasmine ta tona min asiri." "Baki ji na?" Ya furta yana kallon ta. A ɗan zabure ta kalle shi, "Yayana, na ji daɗin haka, amma tana ina yanzu?" "Tana Kano, amma kuma ba na son ki faɗa wasu mamma. Mu bari kawai mu je mu taho da ita. Amma na ji daɗi, yayi mu je yau." "A'a, yayi dare. Sai dai gobe idan Allah ya kai mu." "To shikenan, Allah ya kai mu goben," ta faɗa tana murmushin yaƙi. A ranta kuwa ta ƙudurta duk abin da zai faru ba za ta taɓa yarda a je Kanon nan ba. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un shine abin da suke ta nanatawa. Ku min shiru ko na farɗe wuyanku. Hannu Karima ta saka ta rufe baki, gaba ɗaya ta haɗa zufa sai karkarwa take. Jasmine da ke gefe kanta na duƙe, gaba ɗaya ta kasa ƙwaƙƙwaran motsi, don a lokacin idan aka tsaga jikinta ba za a ga jini ba. Ɗaya daga cikinsu ya saka gwiwar hannu ya doke Khalid har sai da ya faɗi ƙasa, sannan ya saita kansa da bindiga. Kuka suka fara gaba ɗaya. "Bawan Allah, ka taimaka don Allah kada ka cutar da shi. Wallahi ba mu da abin da za mu baka, mu talakawa ne." Shi ko yake da abin da zai ba mu, domin kuwa babban abu ya riƙe. Wallahi in dai bai ba mu bidiyon nan ba sai mun kashe sa. Hannu Jasmine ta saka ta rufe bakinta. Jikinta na rawa, bakinta na karkarwa, ta ce, "Don Allah kar ka kashe sa, don Allah." "Dalla rufa mana baki. Ba a dalilin ki ne komai ke faruwa ba, wawiya kawai." Jikinta rawa kawai yake lokacin da ta ga ya ƙaraso gabanta. "Ke ce wannan shegiyar yarinyar da yake so ko? Har ajiye bidiyon ki yake. Na rantse da mai duka, idan baki wasa ba zan kwantar da ke yanzu in make fata-fata." Rintse idanu ta yi, hawaye sharkaf a fuskarta. "Na shiga uku," ta faɗa jikinta gaba ɗaya yana shaking. Ɗayan ya kalli Khalid da ke kwance a ƙasa, bakinsa har a lokacin jini yake. "Za ka fito mana da wayar taka ko sai na kashe ka na kuma maishe da uwarka dadirona?" Jin haka ya saka Khalid tasowa a kiɗime ya damƙi wuyan wanda ya yi maganar. "Uwata kake cewa haka?" Ai sai gani suka yi ya soke shi da wuƙar a ciki, sannan ya zare ta. Dukkan suka ɗauki ihu da kururuwa. "Ku rufa min baki ko na maimaita abin da na yi masa," ya faɗa cikin tsawa, sannan ya dubi sauran ya ce, "Ku laluba duk wayar da kuka gani ku ɗauko." Bincike suka fara, suka fita zuwa ɗakin Khalid, a nan suka taho da wayar tashi. "Buɗe min," ya faɗa yana miƙa wa Jasmine. Kai take girgizawa tana hawaye ta ce, "Ba ban sani ba." "Ke fa?" Ya furta cikin tsawa wanda sai da Karima ta ƙanƙame Jasmine, duk da ba wani ƙwari ita ma take da shi a lokacin. Tana karkarwa ta karɓi wayan ta fitar musu da pin ɗin. Ya sheƙe da mahaukaciyar dariya kafin ya ce, "Shege, ga bidiyon kuwa, tunda ka nuna kai baka ji, to har wayar taka ka rasa." Ya juya ya kalle su ya ce, "Guys, mu wuce kawai." Da sassarfa suka fita daga gidan. Umma ta fashe da kuka, gaba ɗaya suka yi kan Khalid da ke kwance cikin jini. Juyi take ta yi a kan gadon, hannunta na riƙe da cikinta. Fuad na daga gefe yana kallonta. Ji yake yi ina ma ciwon a jikinsa yake, yadda ya ga ta kasa samun nutsuwa. "Babe, ko dai mu je asibiti? Tun jiya da dare kina ta fama da ciwon nan, kuma kin ƙi bari mu je." Saima kallon sa tai, tana ɗan lumshe ido tare da ciza leɓɓanta. Cikin murya da dakiya ta ce, "A'a, ni ban son zuwa, ka bari kawai, na san zai lafa. Ka kawo min ruwan zafi please, ya Fuad." Da sauri ya tashi kamar zai faɗi, bawan Allah ya yi kicin. Yana fita ta yi dariya tare da yin miƙa. "Har na gaji da kwanciya, amma dole na kwanta. Idan ka san wata, ai baka san wata ba." Jin kamar ya taho ɗai saurin ƙara kwantawa tare da lumshe ido. Ya taho ya ajiye flask da mug, sannan ya hau gadon. "Baby, tashi in haɗa miki tea ɗin." Jin shiru ya saka ya kalle ta, ganin ta yi barci ya saka ta ya sauke ajiyar zuciya. Tashi ya fita falo.
Akan three-seater ya kwanta, ya janyo throw pillow ya rungume. Ba zan taɓa son wani mahaluki kamar ka ba. Ko a bayan ranka ba na jin zan iya son wani ba kai ba. Shi yasa nake fatan na riga ka mutuwa. Ajiyar zuciya ya sauke. Ashe duk furucin da ke min ƙarya ne, Jasmine? Ya furta a hankali. Ajiyar zuciya ya ƙara saukewa sannan ya kalli side ɗin Suhaima. A yanzu na fara santa, duba da yadda ke tarairaya ta, take nuna min ƙauna. Ina son ki, Suhaima, ya faɗa yana sauke ajiyar zuciya. Ita kuwa Suhaima ko bayan fitar Fuad tashi ta yi zaune tana kallon ƙofar. Ina son shi sosai fiye ma da yadda Jasmine ke son shi. Ta ƙara yin ƙayataccen murmushi. A yanzu ne na san ina soyayya. Kwanciya ta yi ta rungumi filo tana faɗin, har ma ya ce zai dawo da Jasmine, ai wallahi ba dan ina tausayinta ba da na saka masa muguwar tsanarta. Ta ja tsaki tare da limshe idanunta. Tana ta saƙawa tana warwarewa, a haka har baccin ma yayi awon gaba da ita. Kano State, 9 a.m. Dukkan suna tsaye bakin emergency. Tun a daren jiya da aka shigar da Khalid har safiyar yau ba su ji komai daga likitocin ba. Jasmine na rakuɓe can gefe jikin bango tana ta ganin yadda 'yan uwan Khalid ke ƙara yo tururuwa zuwa asibitin. Ita kuwa waccan me take a nan? Cewar Lami tana nuna Jasmine da baki. Karima tsaki ta ja yayin da Umma ta ce, rabu da ita. Ban san mene ya saka ta biyo mu ba. Na ce mata ba mu son ganin ta amma sai ka ce mayya. To ai korar kare ya kamata ku yi mata. Waye ya ja muku wannan masifar idan ba ita ba? Ai ba na so a yi hayaniya a cikin asibitin nan, musamman a yanzu da ba mu san halin da Khalid ke ciki ba. Azzalumar yarinya, yanzu haka ma da sa hannunta, gara ma ku haɗa ta da 'yan sanda su kama ta su hukunta ta kawai. Murmushin takaici Umma ta yi sannan ta ce, ki zuba ido ki sha kallo. 10 na safe, 10 a.m. Don Allah ku ɗan ragu domin kun yi yawa a ɗakin, kuma ba ku kaɗai ba ne ba. Za ku damu sauran marasa lafiyan, shi kanshi yana buƙatar hutu. To insha Allah yanzu za a rarragu, cewar Lami. Duk kuwa an watse daga Karima sai Umma sai Lami sai kuma Jasmine da ke gefe tana matsar ƙwalla. Ji tai an cafko wuyan rigarta har sai da ta kai ƙasa. Karima ta hau kanta ta fara jibgarta tana faɗin, muguwa, kin turo mana su su kashe shi ko? Jasmine sam ta kasa ramawa sai dai kare kanta take yi domin ita bata taso da wannan ɗabi'ar ba. Don haka faɗa na dambe abu ne mai wuya a gare ta. Wata mata da take jinyar wani mutum ita ce ta taso da sauri ta janye Karima tana faɗin, haba bayan Allah, kuna ganin ana faɗa ba za ku raba ba? To ai ta cancanci fiye da haka. Wannan da kike gani makira ce. Ita ta saka shi a wannan hali. Daman ni wallahi yaya ban so kuka sauke ta a gidanku ba. Mutum mugu ne. Wallahi ban san komai a kai ba. Jasmine ta faɗa tana hawaye. Har Karima za ta yi magana ta ga 'yan sanda sun shigo ɗakin. Wannan ita ce. Nura wanda ƙanin Umma ne shi ne ya shigo tare da su. Arrest her. Ta ji ɗaya daga cikin 'yan sandan yana faɗa. Ba ni da laifi wallahi, ban san komai ba. Ta furta cikin kuka. Ƙarya ke munafuka, wallahi kin san ba zan taɓa ƙyale ki ba. Ni daman so nake hukuma ta ɗaukar min hukunci a kanki. Cewar Umma. Yallaɓai, wannan ita ta gayyato mana 'yan fashi gida a jiya. Kalli yayana ko motsi baya yi. Karima ta faɗa tare da fashewa da kuka. Jasmine tana rantsuwa amma haka aka saka mata handcuff aka tasa ƙeyarta. A bayan motar aka saka ta, ƙasa ta yi da kai, hawaye wannan biyo wani. Ba taɓa regretting zuwan ta Kano ba sai a wannan lokacin ta rasa madafa. A police station ma statement ɗinta aka rubuta, sannan aka saka ta a cell, rayuwar da ko a mafarki ba taɓa tunanin za ta tsinci kanta ba. Daga kicin ta fito, hannunta ɗauke da bowl na glass, fruit salad ta haɗa a ciki. A yadda ta bar Fuad, a haka ta same shi yana ta kiran number ana ce masa switch off. Sai ta ja center table gaban shi, sannan ta ajiye bowl ɗin. Yayana, gashi na haɗo maka. Ɗan murmushi yayi, sannan ya ce, thank you. Wai mene yake faruwa? Ajiyar zuciya ya sauke sannan ya kalle ta. Numban da na kira aka faɗa min inda Jasmine take, na yi ta kira yanzu amma ba ta shiga. Ban san dalilin da yasa suka kashe ba. Maybe ma dan ka kira ni shi yasa ta ce a kashe layin. To amma me yasa Jasmine za ta yi haka? Na ga mun riga mun yi aure da ke, to don me ba za ta dawo ba? Ka ƙyale ta kawai, ai ita ta ga za ta iya, kuma rayuwarta ce. Next week za ku koma school. Ni ina ganin zuwa yanzu ya ci a ce ta haƙura ta dawo. Don Allah ka ƙyale Jasmine, ba fa ƙaunarka take ba, amma duk ka wani ka bi ka damu akan guduwar da ta yi.
Ta furta rai ɓace, sannan ta tashi da sauri ta bar gurin. Tashi ya bi ta, a zaune gefen gado ya same ta, ta yi tagumi. Lafiya kuwa? Dan me kina farin ciki zaki dawo kuma haka? Turo baki ta yi, sannan ta ce, na ga kana neman fifita Jasmine a kaina, ita da ba ta ƙaunar ka. Waye ya faɗa miki? Ji ta gabanta ya faɗi, sai kuma ta ji ya ce, bayan ummina da abbana, babu wani wanda nake so sai ke. Wani sanyi ta ji a ranta, ta ɗan limshe ido sannan ta buɗe. Idan har kana son farin ciki na, to ka ƙyale ta kawai. Idan ta ga dama, da kanta za ta dawo. Shiru yayi ya kafe ta da ido, sai kuma daga baya ya ce shi kenan, na daina. Murmushi ta yi, ta ce yawwa, ni na fi so ka manta da ita kamar yadda ta manta da kai. An gama ranki shi daɗe, ki shirya zuwa gobe insha Allahu da safe za mu je gida. To shi kenan, Allah ya kai mu gobe. Kallon ASP ɗin ta yi, idanunta jajir, haka fuskar ta ma, kuma a hakan ma da wasu hawayen kwance a kuncinta. Ina so ki bamu lambar wanda za mu kira domin kuwa dole wani ya zo daga ɓangaren ki. In kuwa ba haka ba, za ki ta zama ne a nan har zuwa lokacin da za mu tura ki kotu. Ban aikata laifin komai ba wallahi. Ta furta da muryar kuka, muryarta da ƙyar take fita duk ta dashe. Bincike ne kaɗai zai tabbatar mana da haka. Ni ban san kowa a Kano ba, ba ni da kowa a Kano, ban san waye zan kira ba. Ta furta tana ƙara fashewa da sabon kuka. Ko ma daga ina ne, dole ne ki kira mana. Shiru ta yi na wani ɗan lokacin kafin ta miƙa hannu ya ba ta wayar. Ba na so na bar Kano na koma Adamawa ba tare da na ga mai sanyi ba. Wasu sabbin hawaye ta ji sannan ta rubuta namban don ba ta da yanda ta iya. Ita ma so take ta bar gurin. Nambar waye? Ƙawata ce. Ta furta a sanyaye. Wayar ya miƙa mata ya ce, ba za mu yarda da nambar ƙawa ba. Ki dai bani ta namiji. Ta jima da wayar a hannu kafin ta rubuta namba ta miƙa masa. Jasmine Nazifi ko? Kai ta gyaɗa alamun A. Tana fara ringing aka ɗaga. Hello? Hello, ina ji, da wa nake magana? Kana magana da ASP Hashim Koguna daga nan Bompai Kano. To lafiya kuwa? Kusan dai haka. Ka san Jasmine Nazifi? Jin haka ya saka shi miƙewa, Mamma ta bi shi da ido, don ba ta jin abin da ake faɗa sai amsar da yake bayarwa. Eh, ni ne ma mahaifinta, ‘yata ce, yau tsawon wata 3 zuwa 4 ba mu ganta ba. To ga ta dai a nan Kano Bompai, muna buƙatar ka zo ka same mu domin jin ƙarin bayani. Wani laifin ta aikata? Idan ka zo za ka ji. Insha Allahu a yau zan zo. Ya furta yana sauke wayar tare da doka salati. An ganta ne? Eh, an ganta, wai tana Bompai Kano. A daidai lokacin kuma Suhaima da Fu'ad suka yi sallama a falon. Gaida su suka yi cikin ladabi. Mamma, lafiya kuwa? Suhaima ta tambaya. ‘Yar uwarki aka gani a can gurin 'yan sanda ta aikata laifi. Ni ne na sanar da ke haka? Abba ya yi maganar rai ɓace. Yi haƙuri Alhaji. Kallon Fuad ya ce, idan babu damuwa kuma ba inda za ka je, ka zo ka raka ni Kano. To Abbu, daman nan muka zo. Suhaima dai kamar ta ce kar ya tafi, haka ta ji. To fa, masu sauraron mu, ku dakace mu a nan. Mu haɗu da ku a kashi na gaba don jin yadda za ta kaya. Kada ku manta, idan wannan ne zuwanku na farko, ku danna subscribe sannan ku taɓa alamar ƙararrawa.